Yauwa mai gida, barka da yamma, da fatan an lafiya. Yau bari in maka bidiyon in brief ka ga yadda tsarin OctaFX yake, insha Allahu. Yanzu for example, ka ga nan duk brokers ne, duk waɗanda za ka zaɓa ka yi copying a kansu su ne waɗannan. To abin da aka fi duba a brokers, in yana da gaining mai yawa, ka ga wannan 93%. Sannan mutanen da suka yi copying a kansa, kaga alamun ya san me yake, kaga mutane kusan 918. Wasu in ka duba za ka ga bai fi mutum ɗaya ne zai copying ko mutum biyu, za ka kuma yana samun matsala. To kaga kamar commission ɗin shi gashi nan 30%, sannan ga profit ɗin shi, ga loss ɗin shi. To for example, bari mu shiga guda guda ɗayan nan ka ga yadda tsare-tsaren yake. To kaga yadda tsare-tsaren sa yake, kaga minimum abin da za ka yi deposit $25. Sannan equity ɗin shi gashi nan, abin da yake juyawa shine $57. Sannan ga commission ɗin shi, ga kuma adadin kwanakin da yana trading. To idan misali kana so duk abin da ya samu kai doubling abin da ya samu, kaga $25 sai ka sa $50. Kaga idan misali ya samu dala 1, to kai dala 2 za ka samu. In ya samu dala 3, kai dala 6 za ka samu. Adadin abin da kai timesing a nan. In misali kana so ka rinƙa samun abin da ya samu sau huɗu, sai ka sa dala 100. To shine abin da za ka samu. To kaga nan dokokinsa ne gabaki ɗaya, nan ga dokokinsa da a rubuce. Sannan nan ga abubuwan da suka gabata. Sannan nan 2 months, misali in ka shiga 2 week, kai abin da ka samu 2 weeks riba na mutanensa. Sannan za ka iya shiga one month, ga shi ma ga abin da aka samu. Sannan ga sunan da sauransu dai, ga loss ɗin, ga profit ɗin da aka samu. Sannan in misali za ka iya duba trade ɗin shi nan. In ka shiga trade za ka duba, kaga kamar misali trade na farko in muka shiga wannan, kaga ga 14 ga wata shine abin da ya samu 0.57. To za ka iya shiga na biyu ma ka duba, kaga 13 ga wata, kaga ba na yau bane ba kenan, na jiya ne. To abin da aka fi dubawa dai, mutum in kaga yana yawan yin trading akai akai, to kaga abin alamun abin yana yin shi seriously, to za ka iya copying a kansa. Wani in ka duba za ka ga bai fiye sau ɗaya ba sai ya closing trade. Wani zai iya yin ma sau shida a rana ko sau bakwai. To for example, bari in yi baya ka ga wanda ne copying a kansa. Yau kaga in kana so ka ga wanda kai copying a kansa, nan za ka shiga nan ƙasa nan. To in ka shiga, gashi nan mutum biyu ne copying a kansa. Kaga wannan na farkon, kaga profit ɗin da ya bani $4. Kaga wannan na biyun shine ya bani $38. To yanzu misali bari in shiga wannan ɗin Marina ɗin nan. To yanzu Marina ɗin nan ka gani, in ka ga abin da na samu. Kaga $45 abin da na samu. Abin da na yi loss a cikin daloli na shine 0.03 shine. Sannan ga total balance ɗina shine $94. Sai trade ɗin shi, in na shiga trade ɗin shi, bari ka ga trade ɗin shi da yake yana yi akai akai. Kaga trade ɗin nan na farko, kaga 14 14 ga wata, kaga yayi trade, kaga aka samu 0.3 dala. Sannan zan iya shiga trade na biyu, shi ma kaga 14 ga wata, kaga an samu 1.26. Sannan na uku, kaga shi ma 14 ga wata an samu 1.68. Sannan trade na huɗu, kaga 14 14 ga wata, kaga shi ma an samu 1.95. Sannan trade na biyar shi kuma an samu 0.06. Sannan trade na shida kaga jiya ne, kaga trade ɗin da ya a yau kenan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, kaga yayi trade shida a yau. To kaga ko ai ba abin da za a ce sai godiya. To ka gani abin da na sa times 2 na shi ne, a times 3 kai, shi yasa dalolin nawa suke ɗan yawa haka. Eh, Allah ya ba mu sa'a. Yauwa, sai anjima.